Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Wacece Ne, kashi na 16. A ƙarshen kashi na 15, mun tsaya ne a inda Muttaka ƙanin Zuwaira ya ce yana son Uwa, inda aka fara shirin biki. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ana yin haka na shiga shirin biki, amma sai da na je Katagum na shaidawa Yaya Balki, inda ta nuna min ɓacin ranta kan hakan da na yi, bisa cewar wai ba sai na gaya mata hukuncin da zan zartar a kanta ba. Ina dawowa na nemi izinin Alhaji na biya wa Yaya Balki da Uwa kujera, kamar yadda dama na san Muttaka yana cikin mutanen da Alhaji ya ce za su tafi. An dawo babu daɗewa aka yi bikinsu. Biki na gata, don babu abin da Alhaji bai yi musu ba na gata. Ni ma na yi gayya har daga Senegal 'yan uwa sun zo biki. Taro ya tashi lafiya aka watse. Kowa ya koma gida aka bar ango da amarya da ni kuma da na rinƙa ganin tamkar ni na fi kowa jin daɗin zamani. Na haɗa aure tsakanin ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya da yadda nake so, yadda na riƙe, yadda nake ganin 'ya ce. Auren Uwa da Muttaka ba ƙaramin al'amari ba ne a wurina, don sai da na rinƙa ganin tamkar su ne dangina gaba ɗaya da nake gani na rasa a baya. Na rinƙa jin tamkar duk wani baƙin ciki da na gamu da shi a baya ya wuce, ya zama min tarihi. Gidansu ya zame mini wurin zuwa. In na ji za ni unguwa sai in ce wa Alhaji za ni gidansu Uwa don dubo su. Wata rana ya ce min a gaishe su, wata rana kuma ya ce bai yadda ba. Wai na fitini yara da zirga-zirga a gida. Ita ma Uwa in ta ga kwana biyu ba ta gan ni ba, za ta shirya ta zo wuni. In za ta zo kuwa za ta yiwo min girke-girke iri-iri ta zo min da shi. Uwa da Muttaka suka maida ni 'yar gata, sai ji da ni suke yi. Ni ma ina ji da su. Alhaji yana shigo da abu gidan zan raba biyu in ɗora wa Babangida ko Junaidu in ce maza kai wa Uwa. Ana nan a haka ran nan muna hira da Alhaji sai ya ce min, "Ni Zuwaira, in na ce ki bani ɗaya cikin 'ya'yanki in kai shi Turai ya yi karatu, wa za ki bani?" Na zuba mishi ido cikin kaɗuwa ina kallon shi na ce, "Ban fa wartsake daga kewar rabuwa da Uwa ba, shi ne har ka fara tunanin sake raba ni da wani kuma?" Ya ce, "To yaya za ki yi? Ai dukkansu ma kwashe su zan yi in kai su karatu. Ke dai mutum ɗaya zan fitar, ɗaya zai yi ne a nan gida, amma ba zan bar miki gidan babu yara ba. Zan kawo ƙanana in sa su su yi karatu, manya kuma su taya ni harkokin kasuwanci na." Na ce mishi to, na kuma yi mishi addu'a. Kwana 2 ya bani in yi tunani, don haka da kwanaki biyun suka cika sai na gaya mishi a kai Babangida Turai, shi kuwa Junaidu a bar shi ya yi a nan. Bai nemi sanin dalilina ba na faɗin hakan. Ni ma ban tsaya yi mishi dogon bayani ba, tunda na ji ya ce to shi kenan, sai ni ma na yi shiru. Tun daga nan bai sake ce min komai ba. Ni ma ban sake komawa kan maganar karatun nasu ba, don ba son tafiyar tasu nake yi ba. Ran nan kawai sai Alhaji ya ce min shirye-shiryen tafiyar yaran nan sai ta kammala, ina ganin tafiyar ta matso. Na yi maza na ce, "Au haka? Suna 'yan ƙanana ne za a tafi da su? Ai na ɗauka sai sun girma tukunna. Gaskiya in dai yanzu ne na fasa, a bar min su kawai sai sun ƙara hankali tukunna." Ya ce min to. Kwana 4 bayan nan daga fita sallar asuba sai kawai na ga yara shiru ba su dawo ba. Sai da na gaji da jiran shigowarsu, bayan na kammala abin karyawa na ce a je a kira mun su su zo mu karya. Sai kawai Alhaji ya ce min ai an riga an tafi da su. Za a kai Junaidu wata makaranta a Kure, shi kuwa Lamiɗo za a wuce da shi. Ihu na rinƙa yi da iyakacin ƙarfina yana bani haƙuri. Daga baya ma na ga hakan ba zai mun ba, na kama hanya na nufi Katagum. Na je na buɗe ɗakin Baba da aka riga aka gyara shi tas, na zauna a ciki. Zuwan Alhaji biyu na ƙi bin shi, na ce ya bar ni a nan kawai, ai ya riga ya san ba zan iya zaman gidan babu yaran ba. Ya raba ni da su ba tare da ya gaya min tafiyar tasu ba. Sati na 2 a Katagum, in ban da ɓacin rai babu abin da nake yi. Na ja na tsaya kan lallai Alhaji ya dawo min da su kafin in dawo, ko kuma ya bar ni in yi zamana a nan. Ran nan dai ya sake zuwa, na ce ai na riga na ce ba zan koma ba. Ya ce ai na kawo wasu yaran. Na ce to.
Ina ruwana da su, ni nawa nake so in gani. Ranar dai yayin Tudu ya yi min faɗa irin wanda aka daɗe ba a yi min ba. Abin da ya tuna min da Baba, na yi ta kuka. A haka na biyo Alhaji muka dawo gida. Na same shi cike da yara da ya kawo, gaba ɗaya 'ya'yan 'yan uwa ne da na sani, na san lokacin da aka haife su, amma ba su ɗebe min kewar Junaidu da Babangida ba. Ba su hana ni kukan tafiyarsu ba. Ban taɓa samun kaina cikin ƙiwa Alhaji girki a gida ba sai a wannan lokacin. Duk abin da na yi niyyar girkawa in na tuna Junaidu da Babangida ba za su ci ba, sai in ga to wa zan girkawa. A kan dole Alhaji ya sa Hajiya Hauwa ta nemo mishi mai girki, inda ta kawo mishi wata, daga baya kuma ta kawo mishi mai gyaɗa, don ita mai gyaɗa ta fi waccan tsafta da iya girki. A kan dole na bar wa mai gyaɗa girkin gidan saboda na kasa. Kasala ta kama ni, ba ni da wani aiki sai na tunanin yaran. In kuwa rufe ido na yi da sunan bacci in yi ta mafarkinsu. A wannan lokacin kullum daga gidan Uwa ake kawo min abincin dare. Kowanne kwana 2 kuwa sai ta zo gida wai ta zo duba ni. Ana cikin haka ne na gane Uwa ciki ne da ita. Wai ban iya faɗin farin cikina. Na haƙura na kwantar da hankalina na koma kan lissafi cikin da Uwa ke da shi da kuma zumuɗin ganin abin da za ta haifa. Uwa ta kama zazzaɓin laulayi, kullum sai na je duba ta in girka mata wannan in girka mata wancan, sai dai ba ta iya ci saboda ƙurarrajin baki sun dame ta. Amma dai an samu ta ɗan ji sauƙi, sai dai ƙurarrajin kan sun ƙi jin magani. Dole aka haƙura aka bar ta, sai dai kullum zan dama mata kunun gyaɗa da na shinkafa, da na tsamiya in haɗa da kindirmo, da na sa mai nono tana kawo min in aike mata da shi, shi ne ya zamo mata abinci. Duk da ƙurarrajin bakin sun takura wa Uwa, ba su hana ta murmurewa ta yi kyau ta yi fari sol ba, duk da ita ɗin ba fara sol ba ce. Asalin kalar jikinta yana tsakanin fari da baƙi ne, wato a inda babu farare, a inda kuwa suke da yawa ita baƙa ce. Ta yi matuƙar yin kwarjini don kuwa dama doguwa ce samɓal a miƙe take. Ga ta da idanuwa dara-dara waɗanda a wannan lokacin suka ƙara fitowa suka kuma yi fari. Ba mijin Uwa ba da yake matuƙar son ta yake ganin tamkar ita ce komai ɗin shi. Don kuwa na taɓa zuwa gidan, na gane Uwa tana ƙoƙarin ɓoye min ɓacin ranta. Da na koma gida na neme shi na nuna mashi rashin jin daɗi a kan ɓata mata ran da ya yi, sai ya sunkuyar da kanshi ƙasa ya ce min, ita ce mafi darajar abin da nake da shi, ita ce mafi soyuwar abin da nake so, amma hakan ba zai hana in ta yi kuskure in mata faɗa ba. Na ce mishi haka ne, amma maimakon faɗa rinƙa yi mata nasiha. Da abin da na raine ta ta bi shi kenan, za ta bar duk wani abin da ba ka so in ka gaya mata cikin nutsuwa. Ya ce min to ba mijinta da ke yi mata irin wannan son ba, ni da kaina ba na gajiya da kallonta. A wannan lokacin duk wata hidima a gidan Muttaka ya ɗauke mata ita saboda zuwan da nake yi in same shi yana aikace-aikacen gida. Ya sa na daina yin sammakon zuwa gidan, sai na daidaici ya gama zai tafi kasuwa. Ni kuma in ɗan yi mata hira. Muttaka da kanshi ya gano hikimar yi mata farfesun hanta ya yi laushi, sannan ya yi amfani da turmin ƙarfe mai tsafta ya ɗan daka shi don sauwaƙa mata tauna. Ganewa da na yi cewar Uwa da Muttaka so mai tsanani suke yi wa juna sai daɗi ya kama ni. Na ƙara son su wani irin so da ba zai yiwu in iya kwatanta shi ba. Ana cikin wannan hali ne rannan Alhaji ya dawo daga sallar asuba. Na ji shi yana ƙwalawa ɗaya daga cikin yaran da suke gidan kira. Yana fitowa bai ma saurari gaisuwa da yake yi mishi ba ya ce mishi, maza tafi ka dubo min Muttaka. Me ya hana shi zuwa masallaci yau? Yaron ya fita da gudu, ni kuma na fito ina mishi ko sun makara ne? Ya ce to ban sani ba, amma shi ba mai makara ba ne. Ni da shi mukan yi rige-rigen zuwa masallaci ne. Wata rana in riga shi, wata rana ya riga ni. Muna tsaye a wurin har yaron ya dawo ya nemi wuri ya tsugunna. Ya shaida wa Alhaji bai jin daɗi ne, ciwon ciki na damun shi. Da sauri Alhaji ya fita, ni kuwa na tsaya ina faɗin ikon Allah, yau kuma cikin nashi ya ɗan motsa kenan. Ganin da na yi Alhaji bai dawo ba sai na yi zaton asibiti suka tafi da shi. Gashi ya fita ban tambaye shi ba balle in je can gidan, don haka sai na tura mai gyaɗa na ce mata ta je ta zo min da Uwa.
Isowarsu ne na gane ciwon ba na wasa ba ne saboda ganin yadda Uwa ta ruɗe, in banda kuka babu abin da take yi. Na shiga rarrashinta ina faɗin, "Haba Uwa, in mijinki yana ciwo sai ki yi ta kuka haka?" Tana kukan ta ce min, "Ba kukan ciwo nake yi ba." Mu bata ƙarasa ba saboda ganin da ta yi na zuba mata ido. Ina kallonta, "Ki yi haƙuri Umma, ki yi haƙuri," ta koma kuka tana bani haƙuri. Hankalina ya yi matuƙar tashi, na rasa inda zan yi. Na suri gyalena na yafa, na tasa Uwa a gaba muka nufi asibitin don mu ga halin da suke ciki. Muna isa Alhaji mai bindiga muka fara gani. Da sauri ya ce min, "Me ya fito da ke? Wa ya ce miki ki zo nan? Maza koma ki yi haƙuri, muna zuwa." Muka dawo gida ba mu wani daɗe ba sai ga su sun dawo. Sai ga shi ana ta shigowa gida ana ɗiban butoci. Ina tsaye tsakar gida ina sauraron Alhaji ya shigo ko wani wanda zai gaya min abin da ke faruwa. Ji nake tamkar na yi waje in gane wa idona saboda tsananin bugun da zuciyata ke yi. A cikin tsayuwar sai ga Hajiya Hauwa ta shigo, kuka take yi, sai ga Ƙarama da Maryam, sai ga matan abokan Alhaji da maƙwabta suna ta shigowa, ashe wai Muttaka ya rasu ne. A wannan lokacin ba ta kaina nake yi ba saboda halin da Uwa take ciki. Suma take yi ana shafa mata ruwa. In ta yi kamar ta farfaɗo, sai kuma ta koma suman, ga ta da ciki, don haka aka yi maza aka nufi asibiti da ita. Aka kwantar da ita, ni kuma ina gida wai ina karɓar gaisuwa. Daga baya na ga zama ba nawa ba ne, na sa aka je aka roƙan min Alhaji ya bar ni in je asibiti wurin Uwa. Don tun da aka yi mutuwar ya ƙi shigowa gida, sai turowa yake yi wai a bani haƙuri. Bai hana ni zuwa asibitin ba, don haka can na tafi na je wurin Uwa. Tsayuwa na yi na zama jaruma, na yi ta rarrashi ina ba da haƙuri. Ina kuma tuna mata da cewar mu ɗin dukkanmu zamanta muke yi, sai dai in wa'adi bai cika ba. In na yi na rarrashi sai kuma in koma kwaɗaitar da ita game da rayuwar da mai imani ke sa ran samu bayan mutuwa. Shi kuma imanin ba zai cika ba sai in za ka karɓi ƙaddara a yadda ta zo maka. Don haka ki yi haƙuri saboda ki samu ladan musibar da ta same ki. Da irin wannan banbakin da irin waɗannan kalaman na samu Uwa ta dawo cikin nutsuwarta ta koma ambaton Ubangiji maimakon tsananin tashin hankali. Na nemi sallama muka dawo gida. Ranar da aka cika uku na yi sammako tun da asuba na shiga wurin Alhaji tun bai fita sallah ba. Yana kan sallaya yana addu'a. Na jira shi ya shafa fatiha, na gaishe shi, na yi mishi ta'aziyya, na tashi na fito. Na dawo cikin gida, Alhaji ya karɓi gaisuwa har tsawon kwana saboda jama'ar da ke zuwa mishi ta'aziyya. Bayan an gama karɓar gaisuwa ne aka bar ni daga ni sai Uwa, sai ko sauran mutanen gida. A wannan lokacin ne na samu kaina cikin wani irin tsanani. Ga ɗacin da ke cike da ɗacin mutuwar ɗan uwana da na rasa, wanda ba ni da kowa sai shi, ban kuma same shi ba sai bayan da na ɗanɗani azabar zama ni kaɗai. To na same shi ina murna, gashi kuma na rasa shi. Rasawa ta farat ɗaya a lokacin da ban taɓa tunanin hakan ba. Da Muttaka ya ɗan yi jinya ne ma, wataƙila da ban ɗanɗani azaba mai yawan haka ba. To ga ni kuma tashe da Uwa mai ciki wacce bata taɓa daina kukan mutuwar mijinta ba, wacce ta ƙaurace wa cin abinci. Na zama ba ni da aiki sai na rarrashi da ba da haƙuri da nasiha tare da yin wa'azi. In na ɗan samu ta ɗan sake ta ɗan soma za ta yi magana, yanzu ne za ta soma hirar Muttaka. Daga haka kuma sai ta kama kuka. Ni ba abin in ce zan yi mata yadda Alhaji ya yi min ba. Ba ya yarda maganar mutuwar tashi ta haɗa mu, sai kawai ya miƙe ya fita. A haka na zauna da Uwa wacce renonta ya fi na jariri wahala. Har cikinta ya kai wata 8, na shiga murna don ganin mun kusan rabuwa ita ma ta huta. Wataƙila in ta ga ɗanta za ta iya haƙura don ganin ga ɗan Muttaka a hannunta. A wannan lokacin tuni na gama shirin haihuwarta, komai na tanade shi, sai jiran zuwan haihuwar kawai nake yi. Ita ma ta ɗan yi kuzari har na soma zuwa makarantarmu tare da ita. Ran nan muna tsakar gida ni da ita, Zogale ta ce min tana sha'awa. Na aika aka sayo min ɗanyen shi, na gyara shi tsaf. Na dafa mata, na tsiyaye ruwan a wani kofi, na gyara ganyen.
Na kwaɗanta mata shi ya yi kyau ya yi daɗi. Na ɗauko na kawo mata na ce ga shi nan ga kuma ruwan shi. In kin kasa tauna ganyen sai ki kwankwaɗi ruwan don dama ya fi ganyen amfani a jiki. Mai gyaɗa tana yi mana dariya tana faɗin. Na ce in ban da dai sha'awa mai fama da waɗannan ƙurarraji yaushe zai iya cin ganye? Uwa da ta sa ganyen nan tana kallo ni ma ban tanka mata ba tunda dai ta yadda ta shanye ruwan sai ta kalle ni ta yi murmushinta a hankali ta ce, Umma, ina so in yi miki wata magana, ina tsoron na yi. Na yi maza na ce mata haba uwa, tsoro ya hana ki gaya min magana, to wa za ki gaya wa in ba ni ba? Ta ɗan saki wani lallausan murmushi ta ce, kar hankalinki ya tashi ne. Na yi maza na ce mata gaya min kawai, ba zai tashi ba. Ta ce, idona ne Umma, bai gane mini kalan abu. Komai sai nake ganin shi baƙi, gashi kuma sai in dinga ganin mutane suna rabuwa bibbiyu. Yanke jiki na yi na faɗi a ƙasa saboda tsananin firgita da na yi da wannan bayani na uwa. Cicciɓa ta aka yi aka kai ni ɗaki. Na yi kuka har na gaji ban daina ba. Da Alhaji ya zo duba ni don an je an gaya mishi abin da ya faru. Da Alhaji ya zo duba ni don an je an gaya mishi abin da ya faru, na ce mishi a je a ɗauko min Yaya Balki. Ban ɓoye mata komai ba, ban ƙi gaya mata abin da na don ta riga ta zama min ‘yar uwa. Da na gama yi mata bayani sai kawai ta kalle ni cikin natsuwa ta ce, to kina ganin kamar in muka haɗu a nan da wani abin da za mu hana ne? Na yi maza na ce mata ba mu isa komai ba. Taya ni zaman gidan zaki yi? Ta ce, to shi kenan. Muka tasa uwa a gaba, ni kam komai na yi idona yana kanta sai dai ban ga wata alama ba. Ran nan muna kwance ni da ita a gado, dama kuma tare muke kwanciya. Ita kuwa Yaya Balki tana ɗaya gadon sai na ji tamkar uwa na yi min magana. Na ce mata me kike faɗi? Sai da na yi mata tambayar sau biyu sai ta ce ba da ke nake ba. Na ce da waye? Ta ce da wannan ne. Na sake jin wani faɗuwar gaba. Na yi maza na miƙe zaune. Na ce mata a ina kika gan shi? Uwa? Kan ta ce min komai sai Yaya Balki ta ce min ke kuwa me yasa kike irin wannan binciken ne? Zuwaira, me za ki iya yi ne? Kin ga yadda kika mai da kanki kuwa? Cikin 'yan kwana ashe shi mai imani ba da miƙa wuya aka san shi ba? Kalaman Yaya Balki ba su hana ni cewar da uwa ta yi da Muttaka take magana ya ƙara firgita ni. Ina kuka na ce wa Yaya Balki, sai yaushe zan samu abin da nake so? Duk wanda na so rasa shi nake yi. Ta ce min, da dai kin tuba kin yi ta istighfari, kar ki sanya kanki duk abin da kika so kika rasa ɗin ai ba naki ba ne, ajiyan shi aka baki, ko sai mai shi ya fasa karɓa don kina so. Kwana biyu bayan nan ne kawai uwa ta haifi ‘yarta mace bayan ‘yar gajeriyar naƙuda mai sauƙi. Bata kai awa guda bayan nan ba ta ce gagarinku. Na kalle ta a kwance a shimfiɗe na ce, shikenan uwa, shikenan Rabi'atu, kun tafi ke da mijinki kun bar min ‘yarku, shikenan. Maimakon in yi kuka miƙewa na yi na je na soma shiryawa ruwan da za a yi mata wanka, ni da kaina na wanke ta. Da taimakon Maryam da Hauwa na sanya mata kayanta na yi mata addu'a. Aka zo aka fita da ita ina kallo. Na yi zaman karɓar gaisuwa kwana 3 da aka yi bakwai kuma. Alhaji ya ce sunanki Rabi'atu, ya mayar miki da sunan uwarki. Na sa mai gyaɗa ta nemo min mai reno. Ta kawo min Talatu da aka yi sati 2 sai na samu Alhaji. So nake ya yarda min in je Katagum in ɗan zauna a ɗakin baba in ɗan huta. Ya ce min to in ɗan saurare shi tukunna. Ran nan da ya shirya zai yi tafiya sai kawai ya ce min ɗauko ‘yarki mu je. Na ce mashi to. Da ni ya yi wannan tafiyar da muka dawo kuma bai dawo da ni gida ba sai ya ajiye ni a gidan shi na Lagos. Ban kuma sake zuwa duk wani sha'ani da za a yi ba sai bayan shekaru 3. Sai dai Yaya Balki kan je Lagos ta yi min baƙunta. Tun baƙuntar farko da ta je min kuwa na ce ta je ta kwashe kayan ɗakina ta je ta. Sai da aka gama ginin gidan nan na dawo. Muka sake haɗuwa da su ƙarama saboda a lokacin kuma Alhaji ya yi nufin sake haɗa iyalin shi wuri ɗaya. Na zo na samu gida cike da iyali ga yara maza da mata don.
Na ɗaga ido na kalli Ummana cikin tausayawa. Na ɗaga ido na kalli Ummana cikin tausayawa, baƙin ciki da ta yi na rasa waɗanda take so. Na yi ajiyar zuciya sannan ne na ce mata, wato dai Umma ba ke kika haife ni ba, mutanen da kike so ne suka haifa miki ni. Sai da ta zuba min ido kafin ta ce min ƙwarai kuwa. Na kwantar da kaina jikinta na ce mata, to kar ki sake gaya wa kowa labarin nan Umma, ki bar su kawai akan ke kika haife ni. Tun da ma dai ai Umma ta yi murmushin farko tun da ta fara bani labari ta ce, ban shayar da ke nonona ba Adawiyya. Alhaji bai yarda na yi hakan ba, na rene ki ne ta hanyar shayar da ke da Babangida shi ne yaron da na shayar da shi nonona. Ina ganin 2 bisa ukun nonon da ya sha nawa ne saboda kullum a wurina yake, kuma a wancan lokacin Maryam kan yi yaji in suka yi faɗa da ƙarama. Ta bar shi kan wannan dalili sai ya zama ni ke shayar da shi. Nan take na ji kishin Yaya Almu ya kama ni na ce, wato Yaya Almu ma ɗanki ne? Ta yi maza ta ce nawa ne mana Adawiyya. Baba kuma ya bani shi na kuma rene shi ta hanyar shayar da shi nonona, shi kuma bai taɓa nuna min ya san yana da wata uwa ba. Lamiɗo ai nawa ne Adawiyya, nawa ne. Ke kuwa Muttaka da uwana ne suka haifa min ke, don haka ba ni da kamar ku, ke da shi, sai ko Junaidu. Duka haka ne ma ya sa na bai wa Alhaji sunan Junaidu lokacin da ya ce in taya shi zaɓen wanda zai bayarwa shugabancin kamfanin shi. Na ɗaga ido na kalli Umma, zuciyata ta sake raya min wasu al'amura game da ita. Ban sani ba ko ta gane tunanin da nake yi ne, sai na ji ta ce min, taimake ni kar ki ji wani canji a tare da ni, don na ce miki ba ni ce mahaifiyarki ba. Ke ɗin ke ce komai nawa, ke ce Muttaka, ke ce kuma uwa. A duk lokacin da na ɗaga ido na kalle ki, na kan gan ki ne da kamanni guda biyu. Kina kama da Muttaka, kamannin da ke sa wa mutane suna ganin kamanninki da ni, amma ni da aka haifi uwa a kan idona, na kuma rene ta ta girma a gabana, na san abubuwanki da yawa nata ne. Mafi yawancin lokaci na kan bi ki da kallo ne saboda wasu abubuwa da kike yi waɗanda nake ganin tamkar koyar da ke su ta yi. Sai dai kuma tun da na san baki san ta ba, to na san ba koyo ba ne, gado ne. Na matsa jikin Umma na kwantar da kaina a cinyarta cikin hawayen tausayi na ce mata, ke ce komai ɗina Umma, ba zan canza komai ba game da ke, sai dai ma in ƙara son ki. Kan Umma ta ce min komai sai na ji muryar Baba a cikin falon Umma yana cewa, me Zuwaira take yi ne a wurin nan? Mun kusa shiga Kaduna, direba yana kallon motar da ke biye da shi ta cikin madubi saboda ba ta wuri da ya yi ta wuce ta ƙi wucewa. Ya ce, au Hajiya, ai Lamiɗo ne yake biye da mu. Umma Hauwa ta yi murmushi ta ce, a to, uwarshi ta ce wai ya yi gaba saboda ya yi fushi da abin da Adawiyya ta yi mishi. Ana fushi ne da amarya? Yaya Almu ne ya wuce, direba ya bi bayan shi. Muka ƙarasa gidan, babu kowa a cikin gidan. Yaya Almu ne ya sa makulli ya buɗe, ko ina muka shiga, ko ina gwanin sha'awa. Sai ƙamshi da ƙamshi ke tashi, komai tsaf, a tsare a tsaftace, gwanin sha'awa, ga wani sanyi na ni'ima. Ai Alhaji ya yi dabara da ya ce kowace amarya ta bi angonta kawai, ba sai an kai ta ba, da yanzu duk wurin nan an lalata shi. Tana wannan maganan ni kuwa ina takure wuri ɗaya cikin lulluɓi ina karanto addu'o'in da Baba Balki ta bani ta ce in rinƙa karanta su a lokacin da na shiga gidan mijina. Sai a wannan lokacin ne ta faɗo min a rai, wato haka take, ita ce mahaifiyar uwata. Wani tausayi ya sake kama ni. Na tuna su sun san uwata, sun san mahaifiyata, ni ce ban san ta ba, ban san ta ba, ban san babana ba. Sai Umma da Baba na sani. Wasu sabbin hawaye suka soma zubo min. Abin da ya fusata Umma Hauwa ta yi ta yi min faɗa. Baba Talatu tana ba ta haƙuri. Direban da ya kawo mu ya shigo riƙe da manyan ledoji ya ajiye, ya koma ya sake ɗebo wasu ya kawo. Bayan fitar direban ne Yaya Almu ya shigo yana tambayan mu ko akwai wani abu da muke buƙata. Babu Talatu ta ce masa babu komai, ba ma buƙatar komai don komai akwai. Ya yi murmushi ya ce, to sai yaushe amarya za ta fara yin magana? Ta taya shi murmushi don jin ya shigar da raha cikin lamarin. Ta ce ina jin dai so take sai an sayi bakinta.
Ya juya zai fita yana cewa, "Taya ta kwana, Baba." Da sauri Baba Talatu ta ce mishi, "A'a, ai ba za a yi haka ba. Ba girma na ba ne yin hakan." Bai tsaya ba ya tafi. Da sauri na kalli Baba Talatu na ce mata, "Me yasa kika gaya mishi haka?" Ta ce, "Wane ni? Ai kawaici ya yi min. So kike yi in jira shi sai ya ce min in ba shi wuri?" Tana cikin maganar wai kawai na ji Yaya Almu ya sake shigowa ta wata ƙofar daban, sanda ita Baba Talatu tana ganin haka ta yi maza ta fice ta nufi wurinta. Shi ma yana ƙarasowa ya maida ƙofar falon ya kulle ya dawo inda nake zaune cikin murmushi. "Na zo sayan bakin amarya ne," yana maganar yana kallo na. Ya miƙo hannu a hankali ya tallafi haɓata. Ya karanto wasu addu'o'i ya tofa min a fuskata, sannan ya miƙe ya sure ni zuwa ɗaya daga cikin ɗakunan kwanan da suke wurin. Da asuba na bi umarnin da ya bani na komawa ɗaya ɗakin na kwanta bayan na idar da sallar asuba. Kasancewar tsawon daren ban samu na rintsa ba, ga kuma gajiya da rashin bacci na kwana da kwanaki. Bacci mai nauyi na yi sosai, ban farka ba sai bayan 12. Ko lokacin ma kuwa da na farka, da na lura sai na gane Baba Talatu ce ta tashe ni saboda ganinta da na yi tana matsa min ƙafata. Na kalle ta cikin nutsuwa maimakon in gaya mata wata magana saboda kiɗimewa, sai na ce mata, "Ba ni da lafiya, Baba." Ta yi maza ta ce, "Na sani uwar ɗakina, ko daga farin cikin mai gidan da na gani na san abin da ake ciki, balle tun safe ya wanke shimfiɗun da suka lalace ya shanya su, ga kuma alheri mai yawa da ya yi min. Turaman atamfofi da turare gami da kuɗi ya bani. Allah dai ya yi muku albarka ya kuma sa ki zame mishi uwar iyalin shi." Ban tanka mata ba don ba abin da nake nufin gaya mata kenan ba. Na so ne kawai ta fahimci zazzaɓi ya kama ni. Miƙewa na yi cikin ƙarfin hali na shiga banɗakin. Na ɗan hora kaina da ruwan zafi da na zuba wa Dettol. Tunda na riga na girma ba sai na jira an gaya min abin da zan taimaki kaina da shi ba. Na fito na samu abinci da ta kawo min. Na gama komai na sanya kayana bayan na gyara kaina na yi matuƙar yin kyau. Zani da riga na sanya na yadin material mai kyan gaske. Har na zauna da shirin karyawa sai na tambayi Baba Talatu, "Yaya Almu ya fita ne?" Ta ce a'a. Na ce, "To me aka kai mishi?" Ta ce bai karɓi komai ba, na dai ce mishi akwai. Tsallake abin karyawan nawa na yi na nufi kicin ɗin don ganin abin da zan shirya mishi. Tunda na gane shi ma bai karya ba, nan da nan na shirya mishi abubuwa masu sauƙi na haɗa da farfesun kaji da Baba Talatu ta yi da na ƙoda, na je har falon shi na kai mishi. Sai dai ban yarda na zauna mun karya tare ba. Kamar yadda ya nemi in yi, fitowa na yi na dawo wajena na zauna ina karyawa da Baba Talatu. Tana yi min hira, sai dai gaba ɗaya hirar tata yau kan budurcin 'ya mace ne, ni kam ina jin ta. To masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya ɗaga mana hannu. Ku saurare mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tasharmu mai albarka, wato Labari Hausa TV, domin jin ci gaban littafin namu da jin yadda za ta kaya. Ku danna mana subscribe domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura shi. Mun gode.